Yawan lailayin da Samina take fama da shi ne yasa Ammar ya yanke shawarar nemo mata 'yar aiki domin sauwaƙe mata ayyukan da take fama da su. Amma Samina ta ce sam, ita dai a barta ta ci gaba da ayyukanta kamar yadda ta saba, saboda wannan ai ibada take. Da ƙyar dai ta yarda a kawo mata 'yar aiki. Ta ce to tunda haka ne ya kamata a yi wa Jamila magana, na san za ta amince saboda na yarda da hankalinta da kuma nutsuwarta, sannan kuma ita ta gida ce. Ammar ya ce to shikenan, tunda ta miki sai a mata magana. Bayan wani lokaci Jamila ta baro ƙauye ta dawo wannan gida ta ci gaba da aiki. Bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, kai hatta sutura ba ta kukan shi a gidan Ammar, saboda shi kyautatawa ɗabi'arsa ce. Kasancewar suna ganin ita ta gida ce yasa ko albashi ba a yanka mata ba. Kawai dai duk abin da take buƙata a kuma duk lokacin da take buƙata take ake mata. Sannan ihsani yana biyo mata lokaci bayan lokaci. Ta zamo dai tamkar ita ma matar Ammar ce saboda irin kulawar da take gani a cikin wannan gida. Wai duk wannan gatan da Samina ta yi wa Jamila a gidanta, ashe ita lissafin ta daban ne. Kullum tunaninta shine da za a yi ta raba aure tsakanin Samina da Ammar, ita ta aure shi ko ta kori Samina daga wannan gida. Maganin bacci mai ƙarfi ta nemo ta sanya wa Samina a ruwan shanta. A cikin abin da bai wuce minti 3 ba ta shiga ɗakinta ta kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da ganin haka Jamila ta ce yauwa, ai komai yayi daidai. Ta ɗauki waya ta kira mai gyaran satellite ta ce masa za ka iya zuwa yanzu. Ashe zuwa ta yi ta same shi ta yi masa bayani cewa Alhaji ya ce in ma magana ka je ka duba masa seti na satellite ɗinsa. Amma yanzu Hajiya tana wanka, in ta fito zan kira ka sai ka zo. Ya ce to babu komai. Ta karɓi numban shi ta koma. Bayan ya shigo ta ce da shi ka zauna bari in mata magana. Ya zauna yana jira. A wannan lokacin ne ita kuma Jamila ta kawo masa kunun zaƙin aya mai sanyi ta miƙa masa. Har ya ƙi ya sha ta nuna masa ai babu komai, wannan ba wani abu ba ne. Ya karɓa ya sha yana godiya yana murmushi kafin ya fara aikinsa. Bayan ya sha wannan abu cikin abin da bai wuce minti 3 ba shi ma bacci ya ɗauke shi. Nan da nan ya jingina da kujera, bacci mai nauyi ya shige shi. Da ganin haka ta ɗauke shi ta ja shi har cikin ɗakin Samina ta ɗora shi akan gado a gefen Jamila. Sannan ta kwance wa Jamila zaninta, shi kuma ta ɓalle masa dukkan aninan rigansa. Ta koma falo ta ɗauki waya ta kira Ammar cikin wani irin yanayi. Ta ce Alhaji kai haƙuri, ban so in shiga abin da babu ruwana ba, ban so kuma in shiga abin da bai shafe ni ba. Amma abin na ga ya wuce hankalina, kada kuma shirin ya haifar da matsala. Ammar ya ce ina jinki, me ke faruwa? Ta ce wani ne ya zo gida tun ɗazu kuma sun shiga ɗaki tare da shi da Samina. Amma bata san cewa na ga shigar su ba. Sannan ta ce min kar in sake in shigo ɗakin ta har sai in ita ta neme ni. Ni kuma na ga kan fi awa 2 a ɗakin ba su fito ba, shine na je na ƙwanƙwasa ƙofa don in ji ko lafiya ko dai wata matsala ce take faruwa ban sani ba. To na ji shiru babu wanda ya amsa. Sai na ga gaskiya ko da zan yi laifi ya kamata in kira ka in sanar da kai. Cikin gaggawa da kuma mamaki a ɗimauce Ammar ya dawo gida. Yana zuwa ya shiga ɗaki da gudu, ya je tokar ƙofa ta buɗe. Da shigarsa ya yi ihu ya ce Samina. A lokacin duka suka farka. Suka farka suka gansu a cikin wannan yanayi, da ita Samina da kuma shi mai gyaran satellite da kuma shi kanshi Ammar, kowa cike yake da mamaki. Bayan Samina ta farka ta ga yanayin da take ciki, abin ya bata mamaki, ta gagara gane abin da ke faruwa da ita. Ta yi sauri ta ɗaura zaninta. Shi kuwa wannan mai gyaran satellite ya zabura ya sauka daga wannan gado ya raɓi bango ya kuma mai da aninan rigansa. Yana zuba ido ya gagara magana, ya zuba ido kawai yana kalle-kalle, ya gagara gane a ina yake, ya gagara gane kuma me ya kawo shi cikin wannan yanayi. A wannan lokaci ne hawaye masu zafi suka gangaro daga kumatun Ammar. Ya ce Samina kin yaudare ni, kin ci amanata, tsakanina da ke Allah ya isa. Ban taɓa tsammanin za ki iya cin amanata ba. Za ta buɗe baki ta yi magana yadda ka mata tsawa. Kina da abin da za ki ce bayan abin da na gane wa idona? Wato duk lokacin da bana nan cin amana ta kuke. To shikenan, ki tafi gidanku, na sake ki saki biyu. Shi duk abin da ake ita kuma Jamila ta raɓe a bakin ƙofa tana saurara. Ta yi wuf ta koma ɗakinta. Ta rufe ta ci gaba da murna domin ita buƙata ta biya. Bayan fitarsa ya koma falo ya haɗa kayansa da hannayensa da kuma gwiwoyinsa cikin zulumi da yanayi da kunci da kuma baƙin ciki. Yana ta tunanin menene dalilin da yasa Samina take cin amanarsa, me ta rasa a wajensa. Iya zaman da suka yi cikin amana suke rayuwa. Duk wani yanayi da ake buƙata daga mace yana gani daga wurinta, kulawa da tarbiyya da ɗabi'u masu kyau. Kenan duka wa'innan rufa-rufa ne tana amfani da su ne ta ɗauke hankalinsa da ganin cewa ba zai iya cin amanarta ba. Ashe shege ayarta take a bayan bayan. Ya gagara gane me ke faruwa da shi a wannan lokaci. Shi wannan mutum ya fito, bai yi wata wata ba, ya ɗauki jakarsa ya fita da gudu. Domin iya abin da ya sani shine zamansa a falo, amma me ya faru ya shiga ɗaki ba zai iya faɗa ba. A lokacin Samina take ce masa, kai haƙuri ka saurare ni. Ya sake daka mata tsawa, babu abin da zaki ce min, na baki minti 30 ki tattara duk abin da kika san naki ne ki koma gidanku, ba na son ganin ki, ba na son ganin wanda yake da alaka da ki, na tsane ki, na tsani wanda yake son ki. Samina ta faɗi akan gwiwoyinta, ta ɗora hannayenta a kai tana ta kuka. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sani, ka san halin da nake ciki, ko menene yake faruwa da ni, Allah ka fidda ni. Ammar ya dube ta ce, da wannan abin kika yaudare ni, ai duk zaman da muke da ke a gani na ke ta Allah ce, to ina ma zan taɓa tsammanin zaki ci amanata.
Ta sake buɗan baki domin ta masa magana, ya sake daka mata tsawa a karo na uku, ya zabura ya tashi ya yi waje. A lokacin Samina ta ruɗe, ta rasa ma wacce ɗaya za ta yi. Ta daka wa Jamila kira, nan da nan Jamila ta fito cikin gaggawa kamar bata san me yake faruwa ba. Da zuwan Jamila take cewa, "Ina sallah yanzu, na ji hayaniya a cikin gida, me ke faruwa ne?" Samina ta kalle ta rai a ɓace, ta ce, "Gaya min abin da kika shirya, in ba haka ba in kashe ki." Abun ya bata mamaki. Jamila ta da baya ta ce, "Subhanallahi, me kuma nayi?" Samina ta ce, "Ko ma me ya faru, na san wannan ba zai wuce shirinki ba. Domin a gidan nan banda ni da ke babu wanda ke iya shigowa gidan nan balle ya san irin rayuwar da muke. Ko me aka shirya min, ina da yaƙinin hannunki ne. Ki faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa, in ba haka ba zan kashe ki." Abin ya matuƙar ba wa Jamila mamaki a yadda take nunawa a fuskarta a matsayin ta na wanda bata san komai ba. Ta kalli Samina ta ce, "Subhanallahi, ni fa wannan al'amarin ya daure min kai, me ke faruwa ne a gidan nan? Ni fa ban san abin da yake faruwa ba." Bayan fitan Ammar, kai tsaye ya ɗauki motarsa ya fige ta a cikin hanzari ya koma gurin aikinsa. Ya je zauna a ofis domin ya ci gaba da aiki, ya ga aikin ma ba zai yiwu ba, babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali. Duk abokansa da suke tare da shi a wannan guri sun bibi su san me yake faruwa da shi, amma ko magana baya iya yi wa kowa. Ƙarshen ta dai haka ya tashi ya sake ɗaukan motar nan ya figa, ya sake dawowa gida. Ya dawo gida ya shigo, ya tadda Samina tana ran sai sake ɓaci, ya sake fisgar mota ya koma. Daga ai bai kamata ma ya koma ofis ba domin ba zai iya kowane aiki a wannan ranar ba. Daga nan ya yanka kwana ya wuce hotel. Kwanansa 3 a hotel babu wanda ya san inda yake, sannan ya kashe dukkan wayoyinsa. Zaman da yake a wannan gurin babu abin da yake sai kuka, sai tunani da bakin ciki. Babban abin da ya fi tunani shine menene dalilin da zai sa Samina ta ci amanarsa tsawon shekaru 3 da suka yi suna tare, kuma me ta rasa a wurin shi. Bayan wannan kwana 3 ya fito ya wuce ofis ɗinsa, inda abokinsa Faruk yake tarasa. Yake cewa da shi, "Ammar, ko me yake faruwa da kai? Ni in kowa bai sani ba ya kamata in sani, domin ni na fi kowa kusanci da kai. Idan wata matsala ce ta tunkaro ka, ina da yaƙinin za mu iya warware ta tsakaninmu. Idan kuma bata shafe ni ba, zan iya baka shawarar da zai zame mana mafita gaba ɗaya." Ammar ya ce, "Faruk, abin da yake faruwa da ni, da na san haka zai iya faruwa da ni a wannan lokaci, da na yi addu'a Allah ya ɗauki raina kafin in ga abin da na gani yanzu." Faruk ya ce, "Subhanallahi, wannan abu munan sai ya kai muni, amma menene haka? Ka bani labarin halin da kake ciki, wataƙila za mu iya warware matsalar." Ammar ya kwashe labari daga farko har ƙarshe ya ba wa Faruk, ya gaya masa halin da ake ciki. Faruk ya girgiza kai ya ce, "Ammar, Samina ba za ta taɓa cin amanar ka ba. Duk yadda aka yi wannan abin shiri ne. Zan so ka nutsu ka kwantar da hankalinka, mu dubi wannan al'amari." Ammar ya ce, "Wallahi ni ma abin da ya fi ɗaure min kai kenan a iya sanin da ne wa Samina. Ban taɓa tsammanin haka zai iya faruwa daga gare ta ba. Abin ya ɗaure min kai." Faruk ya ce, "Na san dai ba ku kaɗai kuke rayuwa a wannan gida ba. Menene tsakaninka da Jamila, kuma wani irin mu'amala kuke da ita?" A lokacin Ammar hankalin sai fara dawowa jikinsa. Ammar ya ce, "Jamila dai 'yar uwata ce kuma 'yar aiki ce, kuma babu abin da ta rasa a gidana. Wannan shine kawai iya abin da yake tsakanina da ita." Faruk ya ce, "Zan so ka sa ido a kanta, domin tabbas mata suna da makirci iri-iri, za a iya samun wannan ya faru sanadinta." Ammar ya ce, "Haka ne, amma yanzu ya za mu bullo wannan al'amari?" Faruk ya ce, "Za mu je gidanka da ni da kai tare. Na san yanzu haka tana gidan. Idan muka je, duk abin da na tsara ka amsa min tamkar ka san halin da ake ciki. Duk abin da na tsara kawai ka yarda ka bi ni akan haka, kada ka nuna baka san komai ba." Ammar ya ce, "Shikenan, na amince." Suka ɗauki mota kai tsaye suka wuce gidan Ammar. Da shigarsu suka zauna a falo, sannan Ammar ya kira Jamila ta zauna a gefe. Shi ko Faruk ya zuba mata ido yake cewa, "Yana wannan bakar munafukar?" Jamila ta yi wani ɗan murmushi a sunkuye a matsayin tunda har abokinsa ma ya iya faɗin haka, ai hakarta ta gama cimma ruwa. Ta ce, "Wallahi jiya da daddare ta ɗibi kayanta ta koma gida. Ai abin da ta yi bata kyauta ba." Faruk ya ce, "Abin da yake faruwa shine Ammar ya bani labarin irin burcin da Samina ta masa. Ni ko na bashi shawara tunda ya rabu da ita, kada ya kai kansa inda zai sake ɗauko mai irin ɗabi'unta, tunda ke ‘yar uwarsa ce kuma komai naku ya zo ɗaya. Na bashi shawara akan ya mai da ke a madadin Samina." Ta yi murmushi ta sunkuyi da kai alamar dai tana jin kunya. Ammar ya ce, "Ai babu maganan kunya tsakaninmu da ke, kamar yadda na ce aike ta gida ce. Saboda haka amincewar ki muke so mu gani. Idan kuma baki da ra'ayi ba za a miki dole ba." Ammar yana shiru bai ce komai ba. Cikin karamar murya ta ce, "Na amince," game da wani murmushi na farin ciki. Faruk ya miƙe ya buga kafarsa da ƙasa ya ce, "Munafuka, wallahi Ammar wannan ita ce maciya amanar ka. Babu yadda za a yi tana ƴar uwar Samina wannan abun ya faru da ita, amma bata ji bakin cikin faruwar haka ba, sannan bata kauda tayin da aka mata na ta maye gurbin Samina ba, in ba dama can a baya tana da manufa akan haka." Ammar ya fahimci lalle wannan maganar haka take. Take ya ɗauki waya ya kira Samina ya ce, "Kina ina?" Samina ta ce, "Ina gida." Ya ce, "Cikin ƙasa da minti 10 ina so in ganki a gida yanzu yanzu." Cikin gaggawa Samina ta shiga keke napep ta taho, ta zo ta shigo ta tadda su a wannan yanayi.
Faruk da Ammar sun kewaye Jamila sun tsiye ta, sannan kuma ga Samina ta dawo. Ammar ya dubi Samina ya ce, duk abin da kika yi muna zargin Jamila da hannu a ciki, shine dalilin da ya sa na kira ki domin mu warware wannan abin. Ammar ya sake juyawa ya kalli Jamila ya ce, ko ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru ko in ɗau mummunan mataki akan ki wanda daga ni har ke har dukkan danginmu abin ba zai musu daɗi ba. Ta kalli Samina, ta kalli Ammar, sannan ta kalli Faruk. Ta fara kuka tana cewa, ku yi min aikin gafara, wallahi sharrin shaiɗan ne, wallahi sharrin shaiɗan ne. Faruk ya ce, alhamdulillah, kaga abin da nake gaya ma. Ni dai jikina ya bani Samina ba za ta taɓa cin amanar ka ba. Faruk, ni kaina na sani, amma zuciya ce ba za ta iya jure abin da na gani ba. Ya dubi Jamila cikin fushi ya ce, gaya min duk abin da kika shirya, in ba haka ba in ɗau mataki akan ki a yanzu. Ta kwashe labari gaba ɗaya ta basu. Ammar ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Jamila, Allah ya tsine miki albarka. Faruk zai tari bakin sa ya ce, rabu da ni, Allah ya tsine mata albarka. Jamila tunda ta zo gidan nan daga ƙauye muka ɗauko ta. Amma tunda ta zo gidan nan babu abin da ta nema ta rasa. Sutura da ci da sha da makwanci mai kyau. Ko salari ban yanka mata ba gidan nan. Kawai abin da na nuna mata shine duk abin da take buƙata ta yi min magana. Sannan mun yi alkawari da ita duk lokacin da ta tashi yin aure, daidai da tsinke bana buƙata a gurin kowa, ni zan ɗauki nauyin komai da komai a kanta. Duk wannan abin na yi shi ne saboda Samina ta nuna tana son ta zauna da ita. To kaga yanzu wannan shine abin da ta saka wa Samina da shi. Jamila ta fashe da kuka tana neman gafarar su, tana neman su yi mata afuwa su rufa mata asiri. Amma ya ce, babu abin da zan iya yi akan ki yanzu, abin da dai kawai na sani shine ba na buƙatar ki ƙara awa ɗaya a cikin wannan gida. Kuma yanzu kin jawo saki har biyu ya shiga tsakanina da matana Samina. Allah ya isa tsakanina da ke. Faruk ya ce, to shawarar dai da zan baka shine duk lokacin da kai fushi ka dinga iya ƙoƙarin ka kana saita mind ɗinka, domin hakan zai taimaka ma. Faruk ya dubi Samina ya ce, ki haƙuri da abin da ya faru. Wannan haka kaddara take, komai yana iya afkawa mutum a duk lokacin da bai yi tsammani ba. Saboda haka ke yanzu kin dawo ɗakin ki, kuma muna neman afuwarki akan abin da aka miki na cin zarafi. Ammar ya ce, ya zama dole mu je mu samu wannan mutumin mu bashi haƙuri, sannan mu bayyana masa irin makircin da aka shirya a kansa. Shi kuma ya rage nashi. Idan ya ga zai iya yafe mata shikenan, in ba zai iya yafe mata ba ya sa ta a kotu, ni dai babu hannuna. Duk wannan abin da ake, Samina ta sunkuyi da kai, bata iya cewa komai ba, kuka kawai take. Tana mamakin irin abin da Jamila ta shirya mata. Ga ta nan shiru shiru, duk abin da ka sa ta lokaci ɗaya ta gama. Kamar bara a ce mata tsotsi harcen ki ta tsotsa ba. Samina ta cika da mamaki akan irin wannan al'amari. Cikin tattausan murya, Samina ta ɗago kanta a hankali ta dubi Jamila, ta ce, Jamila, wannan abin da kika saka min da shi duka ni na jawo, domin ni na ciro ki a rana na saki a inuwa. Amma abin da kika saka min da shi shine ki cire ni daga wannan inuwar, ni kuma ki mai da ni rana. To ki je, idan abin da kika yi mai kyau ne za ki gani, idan kuma marar kyau ne za ki gani. A wannan rana suka tattara mata kayanta suka mai da ita ƙauye. Washe gari da safe Samina ta ce wa Faruk, to tunda haka abun ya kasance sai ka je ka nemo wata domin ta maye mana gurbinta. Ammar ya ce wa ni har abada wata ta sake shigowa gidan nan da niyan aiki, ta gida ma ta yi min haka, balle kuma wacce ban sani ba. Allah baki lafiya, ki ci gaba da aikinki, idan ma aikin ya fi ƙarfinki ni na taya ki. Rashin haƙuri shine babban matsalar Safna. Kullum kukanta ɗaya ne, ni kamar na fi kowa baƙin jini, dukkan ƙawayena sun yi aure sun bar ni, ni wallahi gara ma na mutu na huta da wannan rayuwar. Kullum mahaifiyarta tana nuna mata cewa addu'a ya kamata ki ci gaba da yi, kina gaya wa Allah, kwana a tashi Allah zai kawo miki miji ki samu ki aure. Tana cikin wannan hali sai wata ƙawarta ta zo suna hira, ta ba ta shawara, ta ce mata akwai wani malami da zan kai ki wajensa, zai baki maganin farin jini, in kika yi amfani da shi za ki mamakin yadda za ki ga al'amura sun juya, za a yi ta tururuwa a kanki har sai kin guje wa mazaje. Ta ce amma baki kyauta min ba, yanzu kin san da wannan hanyar kika bar ni tsawon lokaci. Ta ce mata ayya kar ki damu, yanzu ma ai baki makara ba. Bayan sun je sun mai bayani, malamin nan ya ce wa Safna, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ce matsalarki, ai mai gaba ɗaya ma zan miki kawai. Ta ce to mai gaba ɗaya, ban gane mai gaba ɗaya ba. Ya ce zan baki wani hayaki, ki je ki turara ki yi amfani da shi, akwai aljanar da za ta fito miki, in ta fito ki faɗa mata damuwarki. Kamar ta tsorata sai ta duba kuma ai tana da buƙata, sai ta danne. Ta ce to shikenan, ta karɓa ta yi godiya suka fita. Cikin dare ta tashi ta yi wannan hayaki kamar yadda aka umarce ta. Sai wannan aljana ta bayyana, ta ce mata mecece buƙatar ki? Safna ta ce farin jini nake so na yi saboda bani da farin jini, bani da farin jini, kowa guduna yake. Aljanan nan ta kekece da dariya ta ce wannan ai mai sauƙi ne, buƙatar ki za ta biya. Zan canja halartar ki ne gaba ɗaya. Za ki zama mafi kyau a cikin dukkan matan da ke wannan garin. Aure kuma sai wanda kika zaɓa. Safna ta yi murna da jin wannan magana. Aljanan nan ta ce amma fa akwai sharaɗi guda ɗaya. Duk sati zan na zuwa kina min kitso. Safna ta ce to na amince. Aljana ta dafa goshinta kawai sai ta ji jiri yana ɗibanta, nan take ta faɗi ta suma.
Bayan kaman awa ɗaya, Safna ta farfaɗo daga wannan sumar da ta yi. Kawai sai ta dubi surarta, ta ga komai ya canja, ta zama fara tas kamar Balarabiya, ga goshi, ga gashi har gadon baya, ga hanci, ga haƙoran nan farare tas, in ta yi murmushi har ƙyalli suke yi. Ta kalli madubi ta ga yadda ta dawo, ta ce, habawa, wane talaka, wane ɗan kasuwa, aini yanzu sai dai 'ya'yan sarakuna. Washe gari da safe ta fito tana takawa kamar ba za ta saka ƙasa ba. Mahaifiyarta ta ce, ke fa baiwar Allah, daga ina? Ta ce, ni ce ‘yarki Safna. Nan farana ta fito ta yamma. Uwar ta ce, ban gane ba. Ya aka yi haka ta faru? Ta kwashe duk labarin abin da ya faru ta bata. Ta ce, yanzu kasa haƙuri kika yi daga darar da Allah ya ɗora miki, kika ce kika kauce hanya ko? Kika je kika kauce hanya ko? Tana cikin mata wannan faɗa sai ga wannan ƙawar ta ta shigo. Ta dubi mamar Safna ta ce, baƙuwa kuka yi ne? Uwar ta ce, wace baƙuwa kuwa? Uwar ce ta rikide ta dawo haka. Ta ce, Safna, haka kika dawo? Cikin murna ta je za ta rungume ta. Safna ta yi mata tsawa ta ce, dakata! Ni sa'ar ki ce za ki taɓa jikina? Wata ƙazama da ke dube ki jiki duk datti. Za ki ɓata min kaya. To, ta tofar da yawo. Ta kalli Safna ta ce, yanzu ni ɗin kike da yawa haka? Safna, yanzu har kin samu duniya, har za ki watsa min ƙasa a ido, kin manta koma menene kika samu da gudunmawa ta kika samu? Ta juya ta fita, ta yi tafiyarta. Uwarta ta kalle ta, ta ce, yanzu Zara ce abin kyamarki bayan koma menene kika samu sanadinta ne? Wannan halitta da Safna ta samu ya sa rayuwarta ya canja lokaci guda. Ta canja daga yadda aka santa, halayenta da ɗabi'unta sun canja. Duk lokacin da ta ɗau wanka ta fita, idan tana tafiya sai dai kaga maza suna tuntuɓe, suna karo da juna. Gashi ba mai iya mata magana saboda kowa tsoron mata magana yake. Labarin Safna ya isar wa ɗan sarkin garin nan yadda ake ririta kyawunta da kuma irin halittarta. Ya ɗau doki ya taho domin ya gane wa idonsa. Ai da ya ganta sai ji tun da ke a duniya bai taɓa ganin mace ba tamkar Safna. Take ya miƙa mata soyayyarsa, ita ma ta amince. Abi kamar wasa, bayan kwana biyu uku aka yi aure. Safna ta ce, haba, ni kaina ai na san ba a yin dan talaka ba. Bayan tarewarta a gidan wannan ɗan sarki, washe gari da daddare wannan aljanan ta zo domin a mata kitso kamar yadda suka yi alkawari. Za a fara kenan sai aljanan nan ta ce, ki kula fa, ki a hankali, kar gashi na ya fita. Dan in gashi na ya fita to gaskiya akwai matsala. Safna ta ce, to shikenan, zan kiyaye, zan yi a hankali. Ta sa mataji ta fara tajewa, kawai sai gashi ya fita. Da ganin gashin nan ya fita, aljana ta yi ihu, ta dafa kai, kawai sai ta ɓace. Hankalin Safna ya tashi don bata san me zai biyo baya ba. Gashi an ce mata akwai matsala. Da sassafe bayan ɗan sarkin nan ya shigo, sai kalli Safna cikin ɓacin rai ya ce, dama haka kike? Ɓoye min halittar ki kika yi? Ta ce, ha, me kuma ka gani? Ta sa hannu ta shafa kanta sai ta ji babu ko alamar gashi. Cikin hanzari ta nufi inda madubi yake, ta kalla sai ta ga dukkan gashinta ya zube, babu shi, babu alamarsa. Ai kawai sai ta fashe da kuka. Dan sarkin nan ya ce sam, kawai ta yaudare shi ne, dama haka halittar ta yake. Don haka ya kore ta gida ta yaji. Ta yi ta Allah Allah sati ya zagayo domin aljanan nan ta dawo ko a san yadda za a warware wannan al'amari. Bayan sati ya cika sai ga aljana ta dawo. Safna ta yi ta kuka tana neman afuwarta ta dawo mata da gashinta. Ta ce, to shikenan, zan dawo miki da gashinki, amma in kika ƙara cutar da ni gaskiya ba zan dawo da shi ba. Shikenan, gobe gashinki zai dawo. Safna ta ce, to kenan yau ba za mu yi kitso ba, kar in sake cire miki gashi. Aljana ta ce, to tunda ba za mu yi kitso ba sai ki yanke min farci, amma fa ki kula kar ki yanke ni. Ta ce, shikenan, zan kiyaye. Suka fara. Can tana yanke mata farce kawai sai ta yanke aljanan nan a hannu, jini ya zuba. Aljanan nan ta riƙe hannu ta yi ihu ta sake ɓacewa. Wata sabuwa kenan. Nan fa Safna hankalinta ya ƙara tashi da wannan lamari. Ta yi ta kuka tana cewa, na ɗebo wa kaina masifa. Ni wallahi zamana a yadda nake dama ya fi mini alkhairi. Mahaifiyarta ta ce, yanzu kenan. Kullum ina nuna miki ki yi haƙuri da yadda Allah ya yi ki, ki yi haƙuri da ƙaddarar da ya ɗora miki. Ki ci gaba da addu'a har Allah ya kawo miki mafita, amma kika gagara. To yau wa gari ya waya. Tana ta Allah Allah gari ya waye ko gashinta zai dawo, tunda an ce mata gobe gashinta zai dawo. Tun asuba da ta tashi ta sa hannu a kai ta ji ko gashin ya dawo, sai ta ji hannunta siɗik. Tana dubawa sai ta ga duka yatsunta babu su, hannunta ya zama dungulmi, babu alamar yatsu a tattare da hannayenta, sannan kai babu gashi, babu alamarsa. Ta ƙara kwarma ihu, uwarta ta shigo ta gudu tana faɗin, to yau kuma da wacce muka tashi? Da shigowarta sai ta ga Safna da wata irin halitta, fuskar nan baƙaƙirin, ga haƙora zago-zago, idanu kaman ƙwan kaza. Abin da ya ba kyan gani, sai kawai ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Bayan ta farfaɗo suka sha kuka har suka gaji. Ta ce mata, Yanzu ina amfanin irin wannan abin da kika sa kanki a ciki? Safina ta gaji da wannan al'amari. Ta tashi ta fita da niyyar ta je gidansu wannan ƙawarta ta wacce ta kai ta gurin malami. Duk inda ta nufa yara ne ke binta suna ihu, suna tsokanarta, suna faɗin cewa, suna faɗin mai haƙoran kura, mai haƙoran kura. Tana zuwa gidansu wannan ƙawar tata, aka ce mata ai sun tashi daga wannan anguwa. Ta sake fashewa da kuka. Ta wuce kai tsaye gidan malamin nan domin ta je ta nemi fita a wajensa, tunda koma menene daga wurin sai fara. Sai ta samu ana zaman makoki, ya rasu. Ta sake dafa kai ta kwarma ihu, ta firgita ta farka. Sai ta ganta a ɗakin mamarta cikin cikakkiyar halittarta ta farko. Ashe duk wannan abun da ke faruwa tun daga zuwan su gurin malami da zuwan aljana da canjawar halittarta zuwa kyakkyawa, wannan gaba ɗaya ya faru ne a cikin mafarki. Ta ajiyar zuciya ta taɓa kanta ta ji gashinta yana nan yadda yake. Ta kalli hannunta ta ga dukkan yatsunta suna nan. Ta shafa fuskarta ta ji komai ya dawo daidai. Ta yi godiya ga Allah. Daga ranar ta daina ƙorafi da kuma surutu akan ƙaddarar da take ɗauke da ita. Ta ci gaba da addu'a kamar yadda mahaifiyarta ta umarce ta. Bayan wata 3 da faruwar wannan al'amari, ta samu miji, ta yi aure kuma suka ci gaba da zamansu lafiya.